In ta zaɓi ta bi ka shikenan zan bar ta tafi, in kuma ta zaɓi ta zauna tare da ni shikenan. Sai ce ai ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ni ina nan tare da kai zan zauna. Yace to kai, yace rabu da ita, mace ce ba ta da hankali. Yace a'a, ba zan kyamaci wacce ta zaɓe ni akan babanta ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ɗaukan wannan abun da wasa. To haka idan kana nuna wani abu na reni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ka ɗauka wannan abun Allah yana ɗaukan sa da wasa. Allah baya ɗaukan wannan abun da wasa, dan lalle lalle sai ya nuna tabbas Allah ba sai ranar tashi alkiyama za ka gane cewa kana da matsala da Allah. Ranar da babu komawa shine ai babbar matsalar. Inda a nan duniya za a nuna maka ka gane, shikenan sai ka yi tadaruki, ka gyaggyara, ka gyara, ka dawo kai wannan akai. Saboda haka ba a wasa da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa so a yi wasa da wani ɓangare na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma yaya ne akan wannan. Duk hatta abun da mutum ya taba ba sa wannan akai. Ba akwai wani katon mutum da ya taba ƙwace sandar manzon Allah a hannun Sayyidina Usman, ya kama zai karya, suka ce kai sandar annabi ce fa, ya ce sai me? Ya kama yayi haka ya sa a jikin gwiwarsa, yana yin haka ya danna da wannan gwiwar tasa. Daga wannan abun kansa ta shiga cikin wannan gwiwar tasa, sai da aka datse wannan kafar tasa. Ba a wasa da wannan abun. Umar bin Abdul Aziz wata rana wani mutum ya taba zuwa wajensa, aka ce masa, ya ce ina so ku nemo mana mutumin da ya iya lissafi, za mu ba shi aiki. Aka je aka kawo wani mutum, ya ce wannan shi wane ne, ma dan wajen mutanen wajen ina ne? Ya ce a ai babansa wani makiyayi ne kaza kaza. Ya ce to ba makawa, ba wani abu, bari mu baka, amma dai ni da na so ka samo min wani daga cikin ƴaƴan muhajirai ko al'ansar. Kawai sai ce a amirul mu'minin ne, yanzu kana nufin zaka riƙa aibata ni da kiwon dabbobi ne? Manzon Allah ma ba kiwo ba yayi kiwo ba. Ya ce to kai kuma wannan abun sai ka ɗauke shi ne abun misali? Kai manzon Allah din da shi zaka kwatanta misali? Yace ku ya tashi ya bar wannan wajen, a ɗauke shi ya bar, in daina ganin sa. Wannan ina ganin sa, kai manzon Allah da shi zaka kwatanta misali? Kiwon dabbobin da yayi shi saboda mu'jiza ce. Ai kamar yanzu a tambaye ka a ce me yasa baka zuwa makaranta, ka ce ai manzon Allah ma ai la yaqra'u wa la yaktubu, ai manzon Allah baya karatu baya rubutu. Ka ji fa da manzon Allah za a kwatanta misali? Kai in baka karatu baka rubutu sunanka jahili. Amma shi manzon Allah, Allah baya so wani ya zama yana da hannu a saman kansa sai shi kadai. To idan aka ce ga malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole akwai girmamawa da ake so a yi wa malami, ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya cancanta ya zama ya girmama in ba Allah madaukin sarki ba? Allah ne kadai a saman sa. To ya an ce ga malamin sa, wannan malamin ya zama a saman sa domin ya yi karatu a gaban sa. To shi yasa sai Allah ya ce a ni kadai ne. Shi yasa ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya koya mun komai kuma ya kyautata ladabin. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kwatanta irin kalar misali irin wannan, ka ce ai ni kai shi wai manzon Allah, ba a yin wannan abu. Saboda kaji ai Allah ma hada shi yake da shi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi, kaji yadda yake hadawa. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu man yuti'ir rasula faqad, haka dai har hadawa har hadawa har hadawa yake yi. To shikenan Allah ma ya hada shi da shi, kai ya hada ka da kai da shi ne? Ka gani Allah subhanahu wataala da ya tashi magana akan wannan akan sai ce alam ya wajen wannan ya ce wallahu wa yalifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kaga a nan da ya ce yalifuna billahi lakum, a gare ku, idan kana fasara ayar sai ka ɗauka su manzan Allah ake nufi. Amma idan ka ci gaba da fasarar ayar sai ka ji ka tarar da kan wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa a haƙu an yurduhu. Ashe li yurdukum ɗin nan cikin sa banda manzan Allah a ciki. Li yurdukum ku fararen hula, wallahu wa rasuluhu kuma nan daban, su ya kamata a ce an nemi yardar su. Saboda haka li yurdukum banda annabi a ciki. Allah subhanahu wataala ne yake hada nasa da shi, yardarsa a yardarsa, biyayyarsa a biyayyarsa, mubayarsa fushinsa a fushinsa, umarninsa a nasa, sunansa a nasa, haka dai. Dan haka ba a yin wasa da wannan janabin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya kiyaye mu da irin wannan tabargaza, Allah kuma ya kare mu, Allah ya ƙara nuna mana girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗansu mutane da suke subul da baka, wato zaka ga cewa abun akwai alamar Nuna cewa shin wannan menene dalilin da yake sa mutum ya irin wannan magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yake sawa mutum ya irin wannan? Idan ka zo kana cewa annabi mutum ne kamar kowa, kai da kanka sai ka zan tsallake ayoyin da suke nuna maka. In ka ce a'a Allah ne ya ce ai inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, amma zaka ga akwai ayoyi da yawa masu yawa a cikin Alkur'ani wanda ka tsallake su, ka ɗauki wannan ita kadai. Wa innaka la ala khuluqin azim, wa aka taba gaya wa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Allah ya yi magana, Allah ya ba wa mutane dama amsa, ya ba wa mutane ansa, ba manzon Allah ne zai ba da ansar ba. Duk nawa ne a cikin Alkur'ani? Annabawa da yawa in an yi musu abu su za su ba da ansa. Kowane annabi a ce ce musu kaza, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala shi zai karɓi magana. Duk abin da suka faɗa sai an ce a'a ba kaza ba, in an ce kaza sai a'a ba kaza ba. Cewa suka yi mali hazar rasul yakulu ta'amu wa fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakunu ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Allah ne ya karɓe ce unzur kayfa darabu lakal amthala fadallu fala yastati'una sabila tabarakalladhi in sha'a ja'ala laka khayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura bal kadhabu bis-sa'a wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Sai aka ci gaba da maganar ma wutar jahannama. Zara adu min makanin ba'in sabi'u la taghayyuzan wa dhafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira qul azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun kanat lahum jaza'an wa masira. Ka asana a ƙarshe ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wannan duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ba. To waɗannan ayoyin duk ina aka kai su da kake cewa an inna ma ana basharun mislukum, kuma a inna ma ana basharun mislukum din kanta a nan din ne ke da amsar ka cewa ba iri ɗaya ba ne. Inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, wannan yuha ilayya shine mai amsa akan wannan wahayi din. Babu yanda za ka yi ka dage a fara ma wahayi. Kullum ina faɗa nake cewa ya za ka yi ka dage a fara maka wahayi? Littafi nawa za ka haddace a fara ma wahayi? Shekara nawa za ka yi a duniya a ce tunda ya tsufa yanzu kan gara a fara mar wahayi? Ƙuri'a nawa za a jefa ma a ce tunda ya kai ƙuri'a miliyan kaza yanzu bari a fara mar wahayi? Akwai yadda za a yi a fara ma wahayi? Wahabiyin abu ne Allah ne yake bayarwa, kuma ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Bai baka ba, bai ba babanka ba, bai ba kakanka ba, bai ba kakan kakanka ba, manzo Allah ya ba. Saboda haka ba a wasa da wannan matsayin, dole a hakura. Anas bin Malik yana ruwaya mana hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah zai tsaya a wajen sallah ya ce kar ku riƙa rigana da sujadar ku da ruku'un ku, domin ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba, kuma ba wai wai waye ba, kuma babu wani ido a gululin ido a ƙeyar sabare ka gano wannan abin a ciki. Ya za ka yi ka dage ka riƙa gani ta baya? Nan kuma sai dai a barwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai in kace inna ma ana basharun mislukum, to haka kai ma kake basharun mislukum din. Abubuwa da yawa a zo a yi tofi a rijiya ta koma ta daɗi, ta faltali ainin fastahala ujajuhu zulalan furatan darikil abda isaqat. Haka Shekul Islam yake cewa kayi tofi a idan ruwan zartsi sai ya canza ya koma ruwan daɗi, kuma ya canza bai ƙara dawowa na zartsin ba fa. A cikin kissar Tabuka mun gaya mana idan ainu Tabuka da ya zo ya gani wanke fuskar sai ya kurkura bakin sa ya zuba a ciki, ruwan ya rinka kwaranya kuma ya zama ruwan daɗi. Haka bakinka yake? Awa basharun mislukum? Ha, haka ne. An kawo Sayyidina Ali lokacin da za a fito Khaibar,